أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Sai dai a yau shirin namu ya ɗauki wani salo ko kuma wani yanayi na musamman saboda wani yanayi na musamman. Wannan yanayi ba kuma ba ne, shine tunawa da ranar kansa ta duniya wacce aka saba yi a kowane wata na biyu na shekarar Bature, ma'ana 4 ga watan Fabrairu kenan. A tare da ni muna tare da manyan baƙi da suka yi mana tanadi dangane da ita wannan rana ɗin. A dama na ina tare da Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
Shi dama dakta, ga masu bibiyar shirinmu sun saba ganinsa yana ba da lokacinsa kuma yana ƙoƙarin wayar mana da kai kan abin da ya shafi kiwon lafiya. A haguna kuma yana tare da Malam Abdulrashid Shehu. Malam, muna maka barka da
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Na'am. Malam Abdulrashid ƙwararre ne kan abin da ya shafi aikin jinya, wato nas kamar yadda muka fi sani. To, kamar yadda bayani ya gabata, wannan rana ta tunawa da kansa a duniya baki ɗaya don a wayarwa da mutane kai a kanta da kuma sanin ita hakikaninta, mecece ita kuma yaya dai al'amarinta yake. Da farko, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so mu ji ita wannan cuta ɗin ya take ne, me in an ce kansa ko sankara ko cutar daji, me ake nufi, ma'ana ya take ita kanta. Wannan tambaya za mu miƙa ta ga Malam Abdulrashid don ya wayar mana da kai kan abin da ya shafi ita wannan cuta ɗin. Malam Abdulrashid, ya abin yake dangane da ita?
To masha Allah. To ita cutar kansa ko kuma daji ko sankara shine kaman yadda muka sani shine jiki yana girma.
Haka. To.
To shi wani tsiro ne na daban wanda yake fitowa daga wani ɓangare na jiki.
To.
Kamar ban san ya zan muku da Hausa ba, amma alal misali yanzu a cikin nama za ka ga mafi yawan mutane nama yana girma yadda ya kamata.
Eh. Eh.
So ita sankara ko su cutar daji yauwa Yanda ita kansa tana tasowa ne, wani tsiro ne na musamman wanda bai kamata ya fito ba.
Ma'ana yana girma da girman jikin mutum kenan. Eh. Eh. To.
Kaman
Kaman ƙari ƙila.
Yauwa, kaman ƙari. Alal misali yaro yana girma, a jikin shi ne ke ƙara girma. To amma shi wannan sai ya zama wani ɓangare na jiki, kamar a ce ko yatsa ko hannu ko ciki ko a cikin jiki ko anta ko ƙwalwa, sai zama shi girman nashi ya wuce misali.
Eh, ƙwarai. Eh. To.
Wannan dai ɓangaren na jikin, alal misali tsokan ƙwalwa ko kuma tsokan naman da abin da ke cikin ƙwalwa sai zama ya girma fiye da yadda ya kamata ya girma.
Eh. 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 To, bai daidai da wannan jikin ba.
Wannan cells ɗin dai wanda suke cikin ƙwalwa wanda ake ce ma neurons, to sai zama sun girma fiye da yadda ya kamata su girma.
Eh. Eh. Mhm.
Wato suna multiplication, wato suna ƙaruwa, suna yaɗuwa.
Haka.
Kaga ya zama kamar wani tsiro ne na musamman wanda ya tsiro daga asalin jikin mutum.
Mhm. Haka ne.
Wannan shine kansa. So kuma wannan kansa ɗin tana iya fitowa kowane ɓangare na jiki.
To. Ba lallai a ƙwaƙwalwa ba.
Tana iya fitowa a nama, a ƙashi, a fata, a yauwa.
To. Ma'ana samu wata gaɓa ta girma sama da ɗaya ɓangaren ƙila.
Na'am. Ko kuma wasu ɓangarorin jiki haka ne. Alal misali kaman anta ko kuma abin da ya shafi
Mhm. Eh. Gaɓoɓin dai da muke iya gani na waje kamar ɗan yatsa misali.
yauwa, irin waɗannan.
Eh.
Mafi yawa bai cika kama irin yatsu ba, amma su ɗin ma za su iya kamuwa.
To. Aha.
Haka nan kamar misali ko a jiki wasu za ka gan shi ko a baya ko a cikin ƙirji haka, abin da ake ce ma lung cancer.
To. Eh.
Sai ka ga ya cika. Alal misali ka ɗauki lung cancer.
Eh.
Ka ga lung akwai huhu misali yauwa da Hausa.
Mm. Eh.
Za ka ga huhu ne ya kamata ya zama lafiya lau.
Eh.
Girman shi yanda yake, in zai ƙara girma to zai girma ne da tare da jiki.
Tare da jiki. Eh.
Kuma wannan girman ba zai zama ya yi illa ga mutum ba.
Haka.
To amma ita kansa lokacin da sai ya zama an samu wani tsiro ko a gefe ko a wani ɓangare na huhu, sai ya zama shi ya riga sauran girma.
To. Eh. To.
To wannan girman da zai yi fiye da yanda ya kamata, yanda ya daidaita da jiki, to shi ake ce ma kansa.
Yanda ya kamata ko yanda ya daidaita da jiki ɗin. Aha.
Kamar misali ana samun shi kamar a hanji, hanjin cikin jikin mutum.
To. Eh.
Kamar misali colorectal cancer shine a wajen dubura duk ana samun irin wannan.
Mm.
Kamar a mata ana samun su a cervix, kamar bakin mahaifa, a wurare daban daban.
To. Maman su kenan. Mhm.
Haka ne.
So waɗannan su shi ake ce ma kansa. To sannan kuma ita kansan wannan yaɗuwan da take to shine kuma take ba da illa ga jiki.
To. Eh. Ma'ana a jikin jiki take yaɗuwa kenan, bayan ta fito a nan sai ta sake fitowa wani ɓangaren ƙila.
Eh, akwai abin da take ce ma kansa. Muna da kansa kala biyu: akwai malignant, akwai benign.
To.
Akwai wadda in ta fito misali malignant shine kaman mai yaɗuwa ko kuma wadda take da haɗari.
Da Hausa kamar ya za a ce? To. Haka ne.
Akwai kuma benign wanda ita ba ta da haɗari sosai, wato ba ta yaɗuwa.
To. Aha, ta yiwu waccan ƙila jini take bi kenan?
A ba batun tana bin jini. Akwai kansa ta jini, ita ma mai zaman kanta ce.
Daban.
Amma misali ita malignant, misali lokacin da mutum ya samu malignant cancer a huhun shi, to za ta iya kama zuciya, tunda zuciya tana yana kusa da huhu.
Ikon Allah.
Za ta iya durowa daga cikin ƙirji ta kama hanji.
Haka.
Tana iya ɗagawa sama ta kama wuya ko ta kama ƙwaƙwalwa da sauransu, ko ma ta kama wani ɓangare na jiki ko ƙafa ko wani abu.
To. Haka ne.
Wannan shine malignant.
Haka.
Wannan ana ce mashi metastasis, wato daga wani ɓangare na jiki ta yaɗu. Mafi yawa tana yaɗuwa ne ta hanyar jini.
Eh.
Jini ke ɗauka ya yawo da ita.
Haka ne. To. Kuma ba kansar jini ba ce.
Amma kuma ba jinin shi ke da kansa ba. A'a, zai yi yawo ne cikin jini. Ita kuma benign ita ce wadda tana nan, ƙila girmanta in ma ta kai wani mataki to za ta tsaya a nan, ba za ta ƙara girma ba.
Haka ne. Iya wannan gaɓa ɗin.
Iya wannan gaba ɗin, kuma jini ba zai yaɗa ta zuwa wani wuri ba.
To.
So wannan su ne kala biyu na kansa wanda muke da shi, wanda kuma kowane daban-daban ne.
To kamar ita ta jini da ka ambata, kansar jini shi kuma.
Ko shi jini nau'i ne na kansa.
To.
Misali muna da nau'o'i kamar yadda na ce tana kama kowane ɓangare na jiki.
Haka ne.
Mafi yawa in aka ce jini to tana kama abin da ake ce ma bone marrow. Ban san ya ake ce mashi da Hausa ba. Wato wurin da ake sarrafa jini ko kuma inda ake yin jini, ana yin shi ne a cikin bone marrow. Ban san ya ake ce mashi da Hausa ba. To in ita kansa ta kama wannan inda ake fito da jini, to sai ya zama jinin an fito da shi yana da kansa, wato yana da matsala kenan.
To. Yake fito da jini eh. To.
Sai zama bai ba da fa'idan da ake so a ba da.
Haka ne.
So wannan shine dai a taƙaice ita ya kansa take ko kuma ya take abun nan.
To. A jiki na.
Kamar yadda muka yi magana shine ita kansa ba za a ce kaman ƙwayoyin cuta ke haifar da ita ba, kaman ko virus ko abun nan.
Haka.
Alal misali, amma akwai yiwuwar ya zama sanadiyya. Kamar misali akwai abin da muke ce ma human papilloma virus. Human papilloma virus wani virus ne na musamman wanda ya fi kawo kansa a bakin mahaifa, shine cervical cancer.
Eh. To. Eh.
Wannan shine
Kansa dai a taƙaice.
kansa wadda zai iya sa, amma ba shi ba za a ce asalin ita virus ɗin ke sa kansa ba, saboda shi kansa yana faruwa ne saboda canjin su waɗannan cells ɗin da muka yi magana na jikin mutum wanda za su tafi fiye da ƙa'ida.
Eh. Haka ne. Eh. Yanda ya kamata, eh.
To in suka tafi wannan sai ka zama in jiki ne sai ka ga wani ɓangare ya girma.
Ya girma ya bar ɗaya ɓangaren.
To kuma kamar yadda na ce tana kama wurare da yawa, kaman akwai nau'o'i kaman guda uku ko huɗu wanda suka fi damun mutane.
Eh.
A maza akwai abin da ake ce ma lung cancer, shine kansa ta huhu.
Haka ne. To.
Shine saboda yawan shan taba da kuma yawan sana'o'insu.
To.
Kamar misalin me yake da suna masu aikin wurare, kamfanoni da ƙura da sauransu, suna da irin wannan illolin.
Ƙura haka da sauran. Haka ne.
Sannan kuma kama akwai prostate cancer, shi ma a maza, shine wajen mafitsaransu akwai wani abu da ake ce ma prostate wanda za ka ga in ya girma wani lokaci zai hana ka ga musamman dattawa za ka ga fitsari yana riƙewa da sauransu.
Eh. Subhanallah.
Su kuma mata akwai abin da ya fi kama su shine breast cancer, shine kansa sankaran mama da kuma ta bakin mahaifa.
Eh. To.
Su waɗannan su ne kaman kansa nau'i huɗu wanda suka fi kama al'umma, wanda kuma yawa suka fi yaɗuwa.
Kama mutane ko kuma suka fi yaɗuwa haka.
Duk da kaman wani lokaci dalilin kamuwansu za ka ga yana da alaƙa kuma da kaman irin gado.
Yanayin da ake ciki. To ana gada kenan.
Eh, gado. Mafi yawa za ka ga kuma mafi yawa wanda suka yi kansa kamar misali a cikin kakanni ko iyaye, to ba ana cewa dole mutum zai kamu ba. To amma akwai yiwuwar ya zamo ya kamu.
Ya zama na ya kama. To Malam Abdulrashid, muna godiya bisa wannan bayanin dangane da abin da ya shafi ita kansa.
So wannan shine a taƙaice malam. To insha Allah.
Masu kallon muna fata an fa'idantu ko kuma an fahimci ita kansa an ambace ta ya take kuma me ake nufi da ita. Za mu so yanzu mu tambayi Dakta ta hanyar yaya ake bi a kamu da ita ko kuma ta wace hanya ce ake kamuwa da ita. Duk da dai Malam Abdulrashid ya ɗan ɗauko bayani, amma za mu ji cikakken bayani daga bakin Dakta Hussein Magaji dangane da abin da ya shafi kamuwa da ita haka.
Jama'a assalamu alaikum.
Kamar yadda aka sani, akwai hanyoyi daban-daban wanda ake kamuwa da ita wannan cuta ta kansa.
Haka.
Mafi yawa dai wanda aka fi sani shine abin da ya shafi shan taba, misali hayaƙi kenan.
To.
Abin da ya shafi wannan wanda za ga da yawa ita take yawan haifar da ita. Za ka samu mutum walau yana sha ko kuma ana sha kusa da shi.
ana sha kusa da shi.
Wanda za ka ga cewa wanda ma ake shan kusa da shi ya fi shaƙan ita wannan, ya fi saurin kamuwa da ita wannan cutan.
To ya, saboda ya fi shaƙan ɓataccen al'amarin.
Ɓataccen shi wannan abubuwan.
Haka ne.
So kaga ita tana daga cikin abubuwan da take haifar da shi wannan kansa ɗin. Sannan na biyu kuma akwai abin da ya shafi kamar giya, barasa kenan.
To.
Ita ma tana haifar da kansa ɗin.
Kansa. Ikon Allah.
Shi ma saboda yanayin shan ta tana ɓata mutum kamar da aka yi magana.
Ta yiwu dattin da yake shiga cikin jikin mutum.
Yauwa, tana ɓata mutum ita kamar da aka yi magana shi ita hanta, wannan ɗin shi na wannan ko ita huhu.
Shi ita taba ƙila zai zama huhu.
Yauwa.
Yauwa, ita kuma barasa sai ta zama.
Ita zama ita ma tana ɓata hantar mutum da ke cikin wannan ɗin saboda ka san da yake akwai kala kala, akwai su wine da sauransu.
Haka ne.
Kansa dai da ke kala kala ne haka. Ya ita barasan.
Ita barasa kenan.
Akwai wanda ma za ka ga ana yin ta kamar a ce mata, zan iya ce mata kamar irin ake yin ta local one, wanda za ka ga ita irin ta ba ma wanda ake sarrafa ta a kamfani ba ne.
Mhm.
Wanda za ka ga mutane ne suke yi da kansu ita barasan.
To. Wacce ake kira ƙila burkutu.
Ta irin dai ta wanda ake, wanda ya danganta da yanayin mutanen inda suke, wasu suna yin ta ta gargajiya, wasu su yi ta da hatsi misali, a yi ta da dawa.
Haka. Eh.
Ya danganta da abubuwan da ake yi da yanda mutane suke yin sa.
Haka ne.
To wasu suna iya yin irin wannan ita wannan kayan shaye-shayen, kayan sa mayen nasu wanda ke kuma za ka ga sun ɗauka a lokacin suna yi suna sha ne.
Haka ne.
So ita ma tana haifar da wannan abubuwan.
Subhanallah.
Sannan kuma akwai nama shi kanshi, irin nama haka wanda ake gasawa.
To.
Tun wurin gasa shi ne za ka ga wanda ake sawa a kan ƙarfe, wannan ƙarfen nan da ga ana kamar masu yin nama balangu suke, za ka ga ana wanda ake juya shi ɗin nan a sa da to shi ma haka.
Eh. Eh, na masu balangu kenan. Eh.
Shi ma ƙarfen, eh, da yake san za ka ga lokacin an bar ƙarfen shi ma haka yayi tsatsa, wanda za ka samu cewa ba a kula saboda in aka ɗora nama akan za ka ga ana gasa shi ne lokacin ana iya wato kuma an bar shi da wannan ƙarfen da yake wani abubuwan, to shi ma yana haifar da shi.
Ma'ana ƙarfen ke kawo. Haka. Ƙarfen. Mm.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi kamar kayayyakin da ake amfani da shi yanzu wanda yake na zamani na irin ɗinɗima abinci, irin oven ɗin nan da ake amfani da shi.
Mm. Mm.
Wanda za ka ga idan mutum ya so abinci ko ya dafa abinci ya sanyi yana so ya ɗauki ya dafa abincin, watan ba za a sa shi, kasan akan ɗauki abinci a dafa shi a cikin tukunya an sa shi kai tsaye.
Eh.
To yanzu akwai kasan wanda yake na zamani wanda ake shi da wuta.
Eh.
Wannan oven za ka buɗe ne ka saka abinci a ciki.
Eh.
To mutum zai iya so abincin shi wanda ake kira take away a cikin ɗan wani ɗan ledan ɗan da ake sawa.
Eh. Wannan take away ɗin dai. Haka ne.
To idan ya zo zai buɗe kuma sai ya saka a ciki.
To.
So lokacin da mutum ya buɗe ya sa a ciki, so wannan abun shi ma yana haifar da kansa.
Shi wannan abun da aka zuba abincin a ciki.
Shi wannan abun da aka zuba a ciki ake sa shi a cikin wannan abu. Saboda yawan mutane idan suka ce maimakon su cire, idan ko da ka so abinci ne haka a ciki sai ya zama na abincin a ƙunshe yake.
Mm. Mm.
So ya kamata in za ka ɗumama shi ya zama na ka cire an
Ƙila mai da shi kan tray ko plate ko wani abu ko roba.
yawa ko tire haka wanda za a sa a ciki wannan. So da yawan mutane kuma sai su buɗe da yake a ƙunshe yake haka, an yi shi kamar wanda ya sai saka a ciki a kullum ya saka.
Haka ne.
To shi ma yana haifar da wannan abubuwan.
Mhm. Haka ne.
Sannan kuma akwai shi kanshi irin wannan abin da ake yin gasa gurguru ɗin na yanzu. Ka san akwai wanda aka yi na zamani wanda ake shi yanzu na zamani wanda za ka same shi ba wanda ake gasa da wuta ba.
To. Eh. Eh, ba mai kamar rariya wanda ake jujjuyawa ba.
Yauwa, to ba irin wannan ba. Ka san za ka samu kamar a ƙasashen mu wasu suna yi kamar wasu suna yi da rariya, wasu kuma suna yi a kaman
Haka. Abin da ya zo na zamani sabo yanzu.
a eh kaman wanda ake na gargajiya, kamar a tukunya ne akan sa shi haka ana juya shi.
Mhm.
Za ga har yana fashewa.
To na'am.
To yanzu ka ga akwai wanda aka yi shi misali yanzu na zamani ne an sa shi a cikin kamar ɗan shi ma ɗakin gasa shi ne da wuta da komai haka.
Haka.
To shi ma wannan ɗin sakamakon waɗannan abubuwan na wutan, to shi ma yana haifar da da kansa.
Haka. Kansa.
To za ka samu cewa akwai abubuwan da yawa wanda ake amfani da su da kuma kayan abincin ci wanda ke musamman wanda ake saffara su da kayayyaki haka abin da ya shafi na zamani.
Ikon Allah.
Wanda za ka ga wasu abubuwan da ake amfani da su wasan kamar chemical ne.
Mm, misali.
Wasu misali wanda ake yin kayan
Eh. Ake zuba cikin abincin za a dafa misali kenan.
cikin abincin na'am, eh, to su ma suna haifar.
Misali Maggi?
A ba magi ba, misali kaman irin kaman kayan gwangwani haka wanda ke na sha.
To na'am, kamar tumatirin gwangwani ƙila.
Yau kamar tumatirin gwangwani da sauransu haka. Wanda za ka samu cewa yana da kuskuren da ake yawan samu, za ka ga ba abin akwai za ka ga ko da ita hukumar lafiya da ita kamfanin take yi akwai sharuɗan da ake rubuta a jiki na amfani da shi da kuma lokacin da ya kamata a amfani da shi da yanda mutum ya kamata ya amfani da shi.
To. Mm. Haka. Haka ne. Eh.
So amma da yawa idan aka sai wannan kayayyakin ba a bin umarnin.
Eh, musamman kifin gwangwani ko irin wake ɗin haka.
Yauwa, da sauransu da kuma kayan sha ma haka.
Yauwa, eh, sai ga an buɗe kawai an, an hau amfani da su haka.
Yauwa, an yi amfani da su. So ba mamaki lokacin ma da ake sayar da shi ɗin ya gama, lokacin da ya kamata a yi amfani da shi ya wuce. So amma an ajiye shi a shagon Sai ya zama cewa mutum ya zo ya siya bai ma karanta ba, sai kuma ya amfani da shi.
Ikon Allah. Eh, kawai sai ya buɗe ya fara amfani.
So wannan abun kaga ya maimakon da ya wuce lokacin da ya kamata ya amfani da shi. Watan zaman shi a wurin ya haifar mishi da wani kuma matsala wanda idan ka ci, idan mutum ya ci, zai iya bashi wannan abubuwan. So sai za ga cewa shi ma duk irin wannan abubuwan wanda ke yana haifar da ita wannan cuta.
Eh.
Watan ba na nufi cewa ita kamar idan ka sai abincin da mutanen mu suka ɗauka, misali abincin da yake na gida shi kaɗai ne yake haifar da wannan cutan ba.
Haka.
A'a, hatta abincin da ake sayarwa a gwangwani yana da wannan matsalolin haka za ka samu cewa na irin ko abin sha ne.
Eh. Haka ne. In abinci ne ko abin sha ne ko Haka ne.
Yauwa, to yana wuce ƙa'ida.
Minerals, irin wannan kayan shaye-shaye na gwangwani dai wanda mutum zai ɓare.
Zai ɓare, yauwa.
Yana da kyau ya karanta kenan ya ga me dokokin amfani da shi.
Ya karanta, ya ga dokokin abu cewa wannan abun ma ya wuce lokacin shi da ya kamata ya amfani da shi ko kuma a'a bai wuce ba.
Haka.
Wani musamman kamar da muka magana kifin, misali kifin gwangwani, za ka samu cewa ya wuce saboda akwai chemical na'urorin da aka yi amfani wurin yin shi, wurin saffara shi.
Haka ne.
Wanda yake cewa in ya wuce wannan lokacin to kuma zai iya haifar wa mutum cuta a jikin shi haka. To za ka samu cewa to wannan abun yakan haifar da shi ma ita wannan ita kansa ɗin.
Kansa ɗin. Haka ne.
Na'am.
To kamar wani abubuwa ɗin da aka lissafo, kamar wace kansa suka fi haifarwa? Kamar yadda aka bayani ya gabata, muna da kansa mafi ƙaranci kala biyu. Da dai akwai kansar jini.
Na'am. Na'am.
To irin wannan abubuwan da aka lissafo musamman na abinci, wajen ɗumamawa, wajen ci da sauransu, kamar wace kansa suka fi haifarwa su?
Na'am. Na'am, ita kamar abin da ya shafi ita abinci ta fi ba da, tana ba da matsala ne abin da ya shafi ita kansa, abin da ya shafi na jiki, na jikin ɗan adam.
To kansar jini misali ko kuwa kansa mai yawo?
Ba kanta na wanda take bin jikin ɗan adam, wato na kamar in ce ma na cell body ɗin shi wanda yake tana bin jikin shi, gaɓ jikin shi ne haka.
To gaɓoɓi daban-daban. Mhm.
Saboda wurin wannan dafa, misali kamar shi abinci wanda aka ɗauko ake sawa ɗin a cikin irin wannan abubuwan wanda ba a cire shi ba.
Eh.
So saboda haka idan mutum na cin shi zai zama cewa ya ta haifar mishi da shi ita wannan cuta ɗin.
Haka. To haka.
So kaga kuma ita kuma kamar abin da ya shafi shi abin da ya shafi hayaƙi da shi kan misali kayan maye, za ka samu cewa kuma shi ita kansa ne wanda take ɓata abin da ya shafi kayan cikin mutum.
Eh. Eh.
Misali abin da ya shafi ita huhun da kuma hanta.
Mm.
Wanda za ka samu ita tana ɓatawa ne kai tsaye abin da ya shafi ita wannan abubuwan.
Haka ne. Haka ne.
Saboda hayaƙin da yake za ka samu cewa ya kai ma ga bai da wannan ta ɓata mai huhun gaba ɗaya da sauransu.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Na'am.
To muna godiya sosai masu kallon mu, muna fata an fa'idantu da abin da Dakta ya faɗa, ma'ana na hanyoyin kamuwa da ita wannan cuta ɗin, musamman ya fi ga abin da yake shiga ta baki kenan.
Mm.
Ma'ana abin da ake zuba a baki, na fahimci Dakta, kusan ta nan ne aka fi kamuwa da shi. In ma barasa, in ma taba, ma kuma abincin dai da ake siyowa ƙila na gwangwani ko wajen ɗumama abinci da sauransu.
Na'am.
Muna fata masu kallon mu za mu kiyaye a waɗannan abubuwa da aka lissafa mana wanda ake kamuwa da ita wannan cuta ɗin.
Na'am.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.